Shin abincin GMO mafita ce ga rashin abinci da yunwa a Najeriya, ko kuma babban haɗari ne ga lafiyar mu? Wannan al'amari ya zama babban darasin da ake ta muhawara akai sosai a Najeriya a yanzu haka da ma wasu sassa na faɗin Afirka. Wasu na ganin cewa abincin na GMO zai ceci duniya baki ɗaya daga yunwa, wasu kuma na ganin cewa guba ce da ke kashe mu a sirrance. Amma shi menene gaskiya al'amari? Ta ne hakan zai shafi ni da kai mai kallo, sannan me fa'idarsa da rashin fa'idarsa? Da fari ma dai, menene GMO? Na yi bayani dangane da GMO a baya, ga wanda ba samu kallon bidiyon ba sai ku gyara zama. GMO na nufin genetically modified organisms. Sauya tsarin halitta na ɗan adam, 'ya'yan shuka ko kuma dabba. Misali, za a ɗibar ƙwayoyin halittar masara da ake kira da genes a turanci a samar da alkama, ko kuma a ɗiban alkama a samar da shinkafa, ko a ɗiban na tumatir a samar da albasa, abubuwa da makamancin haka. Wannan hanya ce da malamin kimiyya, wato scientists, suke bi wajen ƙirƙirar abinci domin kare shi daga ƙwari, sannan kuma hakan zai taimaka masa wajen girma da sauri idan an shuka. Haka zai iya kasancewa a na dogon lokaci ba tare da ya lalace ba. Abin da yasa ake cece kuce akai kuma shine a shekarar 2024 ne gwamnatin Najeriya ta zantar da amfani da irin waɗannan irin shuka na GMO, musamman masara. Wannan al'amari ya raba kawunan mutane gida biyu. Wasu na ganin cewa mafita ce ga yunwar da ake fama da ita a Najeriya, yayin da wasu ƙungiyoyin kiwon lafiya kamar Health of Mother Earth Foundation suka bayyana cewa babban haɗari ne ga lafiyar noma da ɗan adam. Fa'idojin irin shukar na GMO sun haɗa da zai taimaka wa manoma wajen noma abinci mai yawan gaske a kowane irin yanayi, wala damuna wala rani. Zai taimaka musu wajen rage amfani da magungunan ƙwari. Haka zai taimaka wajen samar da abinci da maganin yunwa a ƙasar, haɗi da rage dogaro da abinci da ƙasashen ƙetare kamar da suka faɗi. Yayin da farashin abinci ke ta tashi a kullum a ƙasar, wasu na ganin cewa samar da abincin na GMO zai taimaka wajen maganin wannan matsala. Sai dai gaskiya al'amarin shine rashin abincin da ake fama da shi a ƙasar nan ba wai sabida babu irin da za a shuka ba ne ko kuma wajen da za a shuka shi. A'a, manoman ne suka yanke shawarar daina noman. Dalili, rashin tsaro. Kana noma kawai za a zo a kashe ka. Da haka tsoro ya hana manoma su noma abinci, wanda hakan ya samar da yunwa da kuma tsadar abinci a ƙasar. So ko da a ce an samar da irin shukar na GMO, idan har ba zaman lafiya fa ba za a taɓa samun abinci ba kamar yadda ake sa rai. Haɗarurrukan da ke tattare da abincin na GMO kuma sun haɗa da an ce yakan janyo cutar kansa, sannan yana hana mata haihuwa, duk da cewa babu ƙwarin na shiru akan wannan matsala tukunna. Abu na biyu, yakan lalata ƙasar noma baki ɗaya. Mun ga kuma misalin hakan a wasu ƙasashen. Idan aka shuka irin shuka na GMO akan ƙasa sau da dama akai-akai, yakan lalata wannan ƙasar noman, yakan sa ta ta bushe, sannan ta rasa ainihin ingancin da Allah Ubangiji ya halitte ta da shi. Idan har ba wannan irin shuka na GMO aka shuka ba, to babu abin da za a shuka a wannan guri. Mafi mahimmanci ma shine yakan shafi 'yan babu ruwanmu. Misali, Malam Garba ya shuka irin shukar GMO a gonansa. Kai da gonarka take kusa da shi, abin sai ya shafe ka, duk da cewa baka yi amfani da irin shukar na GMO ba. Ƙarshe idan ka tashi girba abin da ka shuka ba fa zai zo da kyau ba, sannan zai lalata maka ƙasar noma. Dole sai dai ka koma amfani da wannan irin shuka na GMO. Babban abin damuwan ma anan shine idan har aka rungumi abincin na GMO, zai sa manoman mu su dogara da kamfanonin ƙasashen yamma wajen samun irin shuka. To su lalata mana ƙasar noma. Kun ga baya da muka iya, dole mu je mu siyo. Kuma hakan zai ba su ƙarfi da ikon juya tsarin nomanmu da abincin da muke ci. Idan har mutum ya sami iko da damar da zai juya abincinka, kana ganin ba zai iya kashe ka ba wata rana? Da haka manoma da dama da suka san abin da suke a faɗin ƙasar suna fargaba cewa za su rasa 'yanci saboda wannan abinci na GMO. Shin me kuke tunani? Abinci na GMO zai taimaka ne ko kuma babban haɗari ne ga lafiyarmu? Ya kamata gwamnatin Najeriya ta bari a ci gaba da amfani da shi ko kuma ta tsaya a yi kwakwaran bincike tukunna? Mu haɗu da ku a comment section domin jin ra'ayoyinku.